Eagle 24, garkuwar al'umma.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga takaitattun labarai daga Eagle 24. Da farko ga muhimman kanin labaran. Hadarin jirgin kwale-kwale ya yi sanadiyar rayukan akalla mutane 40 a jihar Kano. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya, wato CAN, ta soki tsarin El Rufa'i na kwanaki 4 a matsayin ranakun aiki a jihar Kaduna. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Canada ta dakatar da 'yan Najeriya shiga ƙasar sakamakon Omicron. Daga ɓangaren labaran wasanni kuwa, Man City na son tsawaita zaman Mahrez. Yau dai muna 1 ga watan Disamban shekarar 2021. Sunana Maryam Usman na Gado, ga cikakkun labaran. Aƙalla mutum 40 ne waɗanda suka hada da mata da ƙananan yara suka rasa rayukansu a garin Badau da ke ƙaramar hukumar Bagwai a sakamakon haɗarin jirgin kwale-kwale da ya ritsa da su a yammacin jiya Talata da misalin ƙarfe 6. Wani shaidar gani da ido ya bayyana wa jaridar Prime Time cewa jirgin ya ɗauko adadin mutanen da ya fi ƙarfinsa ne, wanda hakan ya yi sanadiyar nutsewar jirgin a tsakiyar kogin. A cewar wanda abin ya faru a idonsa, waɗanda jirgin yake ɗauke da su mata ne da ƙananan yara da za su tafi maulidi a garin Bagwai. Akalla mutane 40 ne suka mutu, inda wasu suka samu raunuka, kuma ƙalilan ne suka samu suka yi nasarar tsallake ruwan. Makamancin wannan al'amari ya faru a shekarar 2007, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. Duk wani ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Bagwai ya ci tara domin rashin amsa kiraye-kirayen da aka yi masa a waya. Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kaduna ta soki tsarin da gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Nasir El Rufa'i na mayar da ranakun aiki kwanaki 4. A ranar Litinin ne dai gwamna El Rufa'i ya bayyana cewa wannan tsari zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Disamba na wannan shekarar da muke ciki ta 2021. Da yake mayar da martani a yammacin Talata, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kaduna, John Joseph Hayab, ya bayyana cewa kada ma'aikatan jihar su yi saurin jin daɗin faruwar wannan al'amari, domin ba yau aka saba azabtar da su a jihar ba. Su bari har sai sun ga babu wata ɓoyayyar manufa akan wannan tsarin da aka ɗauko. Hayab ya ƙara da cewa ya kamata ma'aikata su bari su tabbatar da cewa wannan tsarin ba an yi shi bane domin yi wa albashinsu gyaran fuska. Gwamnati za ta iya wayar gari da mummunan labarin rage albashi saboda ba a yin aiki a cikin kwanaki 5. A nan kuma, wata ɗalibar jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano wadda ta karanci fannin ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa mai suna Fatima Ibrahim Madori ta samar da wani shafi don koyar da lissafi a cikin harshen Hausa. Ɗalibar mai shekara 24 ta sami haɗin gwiwar wasu ɗalibai biyu 'yan uwanta, inda suka samar da wannan shafi domin magance matsalar wahalar da ake fama da ita wajen koyon darasin lissafi a makarantun sakandare. Fatima ta ce babbar matsalar da ake samu da rashin gane lissafi ita ce matsalar rashin fahimtar harshen da ake koyar da shi. Wannan dalilin ne ya sa suka samar da wannan shafi domin magance wannan matsala. Sai dai Fatima ta shaidawa jaridar Daily Trust cewa duk da har yanzu ba a ƙaddamar da wannan shafi nata ba, duk da har yanzu ba a ƙaddamar da wannan shafi ba, suna neman tallafin hukumomin da abin ya shafa, domin tabbas wannan shafi zai magance matsaloli da dama, musamman ga ɗaliban da ba su cika fahimtar yaren Ingilishi ba. Shafin dai ya ƙunshi hoto mai motsi wanda zai taimaka wajen yin bayani don ganewa cikin sauƙi. A ƙarshe ta bayyana cewa suna yin ƙoƙari domin samar da manhaja da za a iya saukewa akan waya domin amfanin ɗalibai bayan sun fita daga makaranta. Ta ƙara da cewa mafarkinta shine ta mayar da harkar koyo da koyarwa abu mai sauƙi. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Canada ta sanya takunkumin shiga ƙasar a kan 'yan Najeriya a ƙoƙarin daƙile yaɗuwar sabuwar cutar corona mai suna Omicron. Ƙasar da ke arewacin Amurka da ke da adadi mafi yawa inda 'yan Najeriya ke zuwa ta bayar da wannan sanarwa ne a safiyar yau Laraba.
Hukumomin ƙasar ta Kanada da suka dakatar da ƙasashe 10 waɗanda suka hada da Afirka ta Kudu. Ministan sufurin ƙasar Umar Alghabra ya ce 'yan wasu ƙasashen da suka shiga wannan ƙasashe da aka dakatar a kwanaki 14 da suka gabata, su ma an dakatar da su na wucin gadi daga shiga cikin ƙasar ta Kanada. Ita kuwa ƙasar Colombia ta sanar da cewa an samu ɗan Najeriya wanda yake da ɗauke da wannan cuta ta Omicron. Sai dai a ranar Larabar ne dai hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta NCDC ta bayyana samun wasu mutum biyu su ma ɗauke da cutar ta Omicron a Najeriya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana wannan sabuwar cuta mai haɗarin gaske, sai dai kawo yanzu ba a gano yadda cutar take saurin yaɗuwa ba. A ɓangaren wasanni kuwa, babban kocin ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Italiya kuma tsohon kocin Manchester City Roberto Mancini ya kasance ɗaya daga cikin mutanen da za a naɗa a matsayin manajan Manchester United. Barcelona kuwa ta yi wa Manchester United tayin sayan ɗan wasanta ɗan ƙasar Brazil mai shekaru 29 Philippe Coutinho. Real Madrid na da kyakkyawan fata kan yiwuwar sayan ɗan wasan Chelsea kuma ɗan asalin ƙasar Jamus mai shekara 28. Barcelona ta cimma yarjejeniya domin sayan ɗan wasan Manchester City wanda ɗan asalin Sifaniya ne mai shekaru 21, Ferran Torres. Sai dai kulob ɗin na fatan Manchester City ɗin za ta sassauto da sadakin ɗan wasan zuwa Euro miliyan 60. Chelsea da Liverpool ta yi abin nan da ake cewa in baka yi ba ni wuri wajen zawarcin tsohon ɗan wasan Barcelona mai shekara 22 wanda asalin ɗan ƙasar Uruguay ne, wato Ronald Araujo. Ƙungiyar Wolves na shirin rage yawan kuɗin da take nema akan ɗan wasan ta mai shekaru 25 Adama Traore da tsabar kuɗi har euro miliyan 32. Ƙarshen takaitattun labaran kenan wanda ya zo muku daga Eagle 24. A madadin shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Eagle 24 Anas Dan Salma da kuma wanda ya haɗa mana hoto Tasiu Nuhu Abdullahi, da ni da na karanta nake cewa, da ni Maryam Usman na gado da na karanta nake cewa mu huta lafiya.